Na farko dai ni zan ce maka, ai Bahaushe yana cewa a wajen na gaba ke gane zurfin ruwa, ko?
To.
Yawa, to idan haka din ne, ai kaga shi ma ba fita zai daga cikin abun ba, kuma dukan su Allah ne ya kama su, daga shi har su suna cin amanar mutane ne, shi yasa ga wannan yaya yake shiga tsakanin su. Na farko, Malam Abdullahi, babu abin da ya da mutane a Najeriya nan irin maganar harkar tsaro. Sannan idan an je an dawo, a suna ana kiran gwamna chief security officer a sunance. Za ce shi ne shugaban tsaro na jiha misali. Amma suna ne, a suna shi ne, domin shi ba da iko da kurtu ɗan sanda. Zai iya ce kurtu ɗan sanda idan ya ce ba za ni ba, kuma ta zauna. To babban matsalar Najeriya yau bai wuce magana tsaro nan ba. Da za a zauna wata 3, 4 ma ba a biya albashin nan ba, amma ana aikin nan tsakani da Allah na magana tsaron nan, wallahi mutane ƙasar nan za su yi haƙuri.
To.
To babu wannan a ciki. Sannan su ma sun san abin da yake, shi yasa suka dawo ƙasa suke wa mutane wannan abu.
Su a kenan?
Su gwamnonin sun san abin da shi yake a nasa matsayin a can. Na handama da baba kenan, shi yasa su ma da aka yi shi, ai ja ya faro ja ya ɗauka da Malam Abdullahi.
Oh, abu waziri a sha kiɗa kenan.
Yawa, abu ɗaya suke da shi da su dukansu.
Ja
Haka mu Mu idan ya ce yawa, yanzu mu yan kasa idan da zai tambaye mu, idan yana ba su kuɗi naira misali biliyan 5, 6, ya dawo ya ba su biliyan 2, ya ɗauki uku, ya tabbatar da an yi abin da ya kamata a wajen tsaro, an samu zaman lafiya, mu mutanen kasa za mu so haka.
ja ya faɗi ne. Wato ya rage kuɗin da yake ba su domin a ɗauki matakai.
Sai ya rage, sai inda gaske zai yi, sai ya rage kuɗin, sai ya yi abin da ya kamata. Shi kuma duk wanda ya sa aiki in bai kore shi daga aiki, domin ya riga ya ba da abin da ya kamata a bayar. Sojan Najeriya ba abun wasa ba ne, Malam Abdullahi. Ba wanda zai ga mana cewa wannan abin ya gagari sojojin Najeriya. Da dadde da dadde yaran nan ana in haka ya kawo da su a guri suna ba da labarin irin halin da suke ciki. Kayan aikin nan ba za a ba su ba. Kullum a ce a kuɗi a tsaro, kuɗi a tsaro, me yake saya da kuɗin? To da an tsaya akan wannan tsaron, ba wani goyon bayan da ba zai samu ba a Najeriya na, Malam Abdullahi.
Wato kana ganin da shugaba Ahmed Bola Tinubu zai bar komai ya fuskanci sha'anin tsaron nan, kamfe ma ba sai ya yi ba shekara ta 2027 kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A to dama ai shi dan Najeriya ne irin kowa. Yana da yanci. Sannan inda yana yin abin da ya kamata, babu dalilin da ai dama mutane ba sun kishi wai dan a ko yana wani kabila ne ko yana wani yanki ne ba, a ba dan wannan ne ba. Ai saboda halayyarsa ne da irin yadda yake wa al'ummar kasa rikon sa kai na kashi. Shi ne kawo wannan ai. A an ka je ka duba, in za ka duba tarihi baya, a zaɓen da abin da ya samu arewa ya same shi a ƙasar su ne? Ai bai same su a ƙasar su, amma kaga ya fi mai da hankalinsa akan gina ƙasar su.
To ai an ce kowa gida ya bar gida, gida ta bar shi.
A to babu adalci kenan. A gida ya bar shi, gida suka bar shi, ba su ba shi kuri'a ba, wasu suka ba shi kuri'a.
To.
A shi ne gaskiya magana. In ka duba zaka a zaɓen da aka yi da ya wuce din tsakaninsa da mai girma Atiku a Lagos sun kuri'a nawa ne a tsakaninsu?
Haka ne.
Kuri'a nawa ne? Obi ma ya kada shi a Lagos.
To.
To kaga mutane sun fita sun zaɓa mu nan yankin muka taru muka zaɓe shi. Sannan yau mu ne muka zama saniyar ware. Masifa yana ta cin mu, ana zira mana ido. Haka ake so a gamu mun koma baya.
To amma sha'anin koma bayan nan namu na arewacin ƙasar nan, ya kana ganin an mishi adalci idan aka ɗauki laifin kakaf aka ɗora mishi da yana matsayin shugaban ƙasa? Mu ma ba muna da shugabanni ba a arewacin ƙasar nan, ga gwamnoni, ga sarakuna, ga malamai, ga sauransu, duk shugabanni.
Malam Abdullahi, ni ina so kullum za a yi magana ma mu yi wa sarakuna nan adalci. Sarakuna kan da ke da su sun zama ne abu ɗaya. In kai maganar gwamnoni da yawa, wasu su ne dama hakki mu na hannunsu, kuɗaɗen mu na hannunsu. Su ne ya kamata su gama muna da makarantun masu kyau, su ne ya kamata su tabbatar mana da asibitoci masu kyau, su ne ya kamata su gyara mana yan hanyoyin mu na ƙauyuka da sauransu. Amma sarki kan ka bar shi abin tausayi ne wannan, kar ka kawo shi a cikin harkar gwamnati ba.
Ko?
Da ƙwarai da gaske.
A'a. To a matsayinsu na shugabannin al'umma, a ce ba su da haƙƙi wajen tabbatar da saiti masu shugabannin su ka dawo kan hanya, kuma ana cewa ba su da muhimmanci a cikin wannan al'amari na shugabancin ƙasa?
To sarkin da aka mai da shi Wani dan talaka, chairman na local government ma ya fi ƙarfin sa, wani Abdullahi.
To, wato tsarin mulki ne musu kace-kace kenan.
Ka gani?
Subhanallah.
Ai su abun tausayi ne.
Haka ne. To, wannan abu da ka taɓo na sarakuna a matsayinsu na shugabannin al'umma, wani irin tunani kake yi na ganin cewa an damu yadda darajar su zai dawo, kiman su dawo a idanun jama'a, a lalubo wasu ayyuka da za a ba su a cikin kundin tsarin mulkin nan da ake makwaskwarima a majalisar ƙasa, ta yadda su ma za a yi da su, a ci gaba da yi da su a matsayin su na shugabanni kuma iyayen al'umma?
Su na farko, su sarakuna ya kamata a maida musu martaba su irin ta da. Akalla ba dai a ce karamar hukuma ba, sarki yana zaune yana jiran chairman na karamar hukuma ya zo, ko kuma sarki a chairman na karamar hukuma ya zo, a ce sarki zai tashi ko chairman na karamar hukuma ya zo. Wala Abdullahi. Sannan shi uba ne a ƙasa gaba ɗaya. Sannan shi abu ne wanda yake Allah ya bashi na ba wani abu na sai in Allah ya anshi ransa. Wannan kuma wani shugabanci ne na dan wani ƙaramin lokaci, sannan kuma sai aka ce ya fi wancan din kima da daraja, yana da iko da wancan din fiye da wani. Bayan ka ga bai ba, Malam Abdullahi.
Eh, kaga kenan su ma suna buƙatan a kula da su domin su ma su kula da jama'a da ya kamata.
A ba su yanci, a ware abin da yake nasu ne, babu ba mai sa hannu a cikinsa. Shi ne yadda za su yi da talakawansu da abubuwan da yanzu mutum yanzu ai kaga da duba maganar da mai martaba sarki musulmi ya yi kwanan nan. Wanda ya kamata ya zama abin da yanzu har zai zama abin faɗa cewa ya yi ƙoƙari ne. Ai shugabancin gidan dama abin da ya kamata ba, amma ba kowa zai iya yin wannan ba.